Hausa Guy da jami'an nawa na ɓoye ke muku sallama, kuma a shirinmu na yau za ku ji cewa wani saurayi ya yi nasarar ƙirƙiro manhajar ganowa da tona asirin mata masu farin man shafawa. Saurayin da 'yan matan fakejin sama da 10 suka yaudara, a yanzu ya lashi ƙudurin fallasa ƙungiyar 'yan bilicin lungu da saƙo. Ana dai sa ran manhajar za ta fara aiki ne akan 'yan matan Kano a mako mai zuwa. Kasuwar musayan 'yan wasa ta buɗe a Najeriya, yayin da APC ta gama sanya wa sabon difenda Fani Kayode rigan taka leda, PDP kuwa sabon ataka Shehu Sani ta samu a Kaduna. Tsohon ciwon babban jam'iyyar adawa ta PDP ya tashi. PDP dai ta taɓa fama da laluran shugabanci da cutar karɓa-karɓa. Majiyar Hausa Guy ta gaya mana cewa manyan likitocin siyasa sama da 100 suka dukufa shirin yi mata aiki a babban birnin asibitin Convention ta ƙasa. Gwamnonin kudancin Najeriya sun lashi gishirin mayar da tukunyan dambun Najeriya zuwa yankin su a shekara ta 2023. A cewar su dai, arewa kaɗai ake zuba wa dambun ƙasar da mai suna cinyewa, duk da kuwa su suke samar da kuɗin cefane da makamashin girki. Ci gaba ya sa mutuncin kuɗin naira ya ɗara na dala fiye da 500 a Najeriya. A baya dai kuɗin naira ta yi zaman aji guda da su pound sterling kafin ta sami abin da wasu manyan ƙasan ke gani a matsayin ɗaukaka. 'Yan Najeriya mazauna ƙasashen waje, musamman masu neman sayan katin waya ƙiran Najeriya, za su shana a wata sanarwa na kamfanin Laminu Mai ɗan Gemu ya fitar. Masoya da iyalai na iya samun katin wayan Najeriya ko Nijar a kowane ƙasa suke ta hanyar tuntuɓar wannan lamba. Wannan kuma lamincewar Laminu Mai ɗan Gemu kenan daga ƙasar Libya. Jikokin arewacin Najeriya sama da miliyan 8 ke zaman ba arabi ba boko, adadin da masu ƙidaya suka ce ya haura yawan mutanen jihohi da dama a yankin. A yanzu dai wasu na gani an samu ƙarin jiha guda a arewa mai sunan tarin tsintsiya ba shara. A shirye-shiryen cika shekaru 61 da samun 'yancin kan Najeriya, yaya kuke so kasan ta kasance? Duk wanda ya iya bayani mai kyau akan wannan tambaya zai iya lashe kuɗin kwalama sama da 50,000, kuma tare da Hausa Guy da jami'an na ɓoye za a kashe kuɗin, ko ba komai ai naku namu ne. Ku shiga ku duba yadda gasar take a shafin We Together a Facebook ko Instagram. Ni kuma a nan bari na duba lafiyar wannan ruwan kwalban.